Alhamdulillah masoya, ga wanda ya kalli wannan bidiyon namu, ya danna mana subscribing, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa saboda samun sababbin finanmu a YouTube channel. Kuma da mun faɗa muku, subscribing da ƙararrawa da kuma taɓa liking duk kyauta ne, sannan ya danna mana likings. Sannan kuma da Allah ga wata alama ta sharing, ya zo mana sharing ɗinsa zuwa Facebook, group ɗin Facebook ko WhatsApp ko Instagram. Alhamdulillah, ni ne naku Shamsu Isa mai tashar Ɗan Gaske TV. Subscribing bara a jama kuɗin ka, bara a jara ta ka ba, saboda yin kai subscribing ɗin mutum shine kake da shi, duk lokacin da ya bidiyo za ka gani akan YouTube ɗinka. Na gode, ne naku Shamsu Isa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya da Allah. Yau mun zo muku da wata hanya da za ka iya sauke sabon WhatsApp akan wayar ka, saboda gaskiya mutane hannu ba su san hanyar da za su bi su ɗauko wannan WhatsApp 2020 ba. To hanyar ita ce, mu dai abin da muke buƙata, kamar ka mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawa, kuma ka mana sharing din wannan bidiyon nan. Mun ga sharing yayi yawa, za mu nuna muku yadda za ka ɗauko wannan WhatsApp ɗin. Amma in har baka yi sharing ɗinsa ba, gaskiya ba lalle ne ka samu wannan WhatsApp ɗin ba, saboda za mu nuna maka yadda ake setting ɗin WhatsApp a farko, kuma za mu nuna ma yadda za ka je ka ɗauko link. Ta link ɗin za ka je in ka taɓa link ɗin, zai kai ka inda ka download ɗin wannan WhatsApp ɗin. Amma download ɗin yana ɗaukar lokaci gaskiya in baka da data mai kyau, ya kamata a ce da 4G za ka yi. Na farko dai za ka shiga WhatsApp, misali yadda kake ta WhatsApp ɗinka. Misali na shiga WhatsApp ɗina, misali haka. Yawwa, kamar haka. Amma yanayin recording ɗin za ku ga za ka sa code ɗin ƙasarka. Misali zan sa wannan lambar wayar haka. Sai ka yi next. Ok, za ka sa invalid country 1 2 3. Yawwa, abinda za ka fara setawa, za ka zo ka seta country ɗinka, ƙasarka. Yana nuno ƙasashe, choosing country. To akwai searching. Akwai searching. Kaga ga Najeriya, za ka taɓa Najeriya, saboda in baka sa code ɗin ƙasar ka ba ne ba. Sai ka zo ka sa, sai ka sa lambar wayarka kamar yadda kake sa a tsohon WhatsApp. Yawwa, sai ka zo kai continue. Kana gani na ko? Yawwa, in ya nuna ma, za nuna ma verify ne. Duk dai yadda kake saita tsohon WhatsApp haka za ka yi. Na zai sama "Verify your number, WhatsApp automatically detection verification code." To sai kai continue, continue, za ka yi allow. To shi wannan WhatsApp ɗin gaskiya yana da wani sirrin da yana da shi wancan WhatsApp ɗin bai zo da shi ba. Kaga za su turo ma lamba. Tunda ni SIM ɗin ba a wannan wayar yake ba, haka sun turo min shi a nan. Sai in zo in sa 76 89 96. In na sa wannan lambar, enter the two code of incorrect setting. Ban sa ta daidai ba. 76 89 96. Za su karɓi wannan kwa? Alhamdulillah, sun karɓa. Zai ce "Restore to now setting." To ba ruwanka da wannan, saboda wannan za ka iya ƙara girman WhatsApp ɗinka ne. Nan za ka yi not now, za ka yi, sai ka zo ka sa suna, misali Shamsu Musa. Sai next. Bayan na sa hoto na ba, gashi zai nuna ma haka, kamar haka yana install. Yawwa, in ya gama installing zai nuno ma haka. Wayan ka za ka yi closing din wannan. To kaga WhatsApp din ya zo, ka gan shi ya zo 2020 kenan. To saboda ba ni da abin contact akan wannan layin shine ya zo, amma zaka siffar WhatsApp din yana ta canja, ba irin ta tsohon WhatsApp bace. To abin da zaka fara yanzu, in ka ga wannan bidiyon namu, kasan ka je ka ja kasa wajen comment ɗin nan, akwai link za mu ajiye ma. In ka taɓa link ɗin ne kai installing, saboda mun yi aiki da wannan apps ne. Amma ka je Play Store ba za ka samu wannan WhatsApp ɗin ba gaskiya.
Duk wata abanan za ka je Play Store ko Google Play, duk ba za ka gan shi ba gaskiya. Amma kuma mun ajiye ma link din, saboda in baka samu link din ba, bayan da za ka yi kai downloading din wannan WhatsApp din. Alhamdulillah ne na ku Shamsu Isa mai tashar Dan Gaske TV. Kai dai ka mana subscribing, sannan ka mana sharing, ka mana liking, kuma ka mana comment, saboda muna so muna samun mutane suna mana comment akan bidiyon mu, saboda mu samu ƙarfin gwiwar yin na wani satin. Da Allah dai mu dai subscribing da sharing muke buƙata a wannan WhatsApp din namu. Ga dai WhatsApp 2020 ya zo, kuma ya zo da abubuwa da dama. Akwai food mode, akwai reset WhatsApp, akwai schedule message, akwai auto reply. Kamar yana na yi tutorial akan yana ya zo da abubuwa 15 zuwa 10 na bayani akan su. To yanzu ma zan dan ma bayani akan wannan. Shi wannan WhatsApp din na farko, akwai abin da ake cewa auto replace message. Shi ne aka iya tura mutum message ka samar kwanaki kuma ya ji. Misali, in na tura ma message yau, to bayan kwana 2 nake so ya je, zai ji. Akwai kuma schedule message, auto reply message. Zan iya rubuta ma kalma ɗaya ta koma biyu ko uku, huɗu, ce auto reply message, zai maimaita replacing din message. Yawa, alhamdulillah, na ku Shamsu Isa. Ga dai sabon WhatsApp ya zo. Link din da muka ajiye ma shi zaka je ka taba. In ya taba, zai kai ka inda aka je ka ɗauke downloading din wannan WhatsApp din. Kuma da na faɗa muku gaskiya, na ɗaukar long time kafin ya gama downloading. In ya gama downloading, zaka je ka saita yanda muka saita haka. Shine zaka ga ya nuno ma mai hoton, zaka iya jin waƙa, ga yana nuno ma audio, ga yanan ƙasa status ɗin nan, duk ga sanan su ne nan. Ga status a nan, ga chatting ɗinka nan, ga kuma yana ya kai allow to connect. Yawa, ka gan shi, shine dai WhatsApp 2020 ne. Na ku Shamsu Isa mai tashar Dan Gaske.